الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama irin wannan rana mai albarka. Yau muna ranar Talata, 7 ga watan Almuharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 25 ga watan 7 na miladiya 2023. Cikin 'yan karance-karancen da muke a wannan zawiya, a wannan halka, a wannan makaranta, yau za mu duba wannan littafi na Manzumatul Qurtubi, wanda ya tattaro shi akan ka'idar wannan hadisi na manzon Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zaune, kamar yadda Sayyidina Umar yake hakaitowa, yake cewa: bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama zata yawmin idh tala alaina rajulun shadidu bayad thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun, hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. من ذا الله يبيان المسلمين. قال: صدقت. فقال: أخبرني عن الإيمان. نما يجي مسا. أخبرني عن الإحسان. نما يجي مسا. فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عن هذا أعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أمارتها. قال: أن تلد الأمة ربتها. هاي zuwa dai ƙarshen hadisi. Bayan ya tafi, Sayyidina Umar ya ce: falabistu maliyan, sai muka na zauna wani dogon lokaci, an ce kwana 3 ne ma. Annabi ya ce da Sayyidina Umar: ya Umar, a tadari mani sa'ilu? Shin Sayyidina Umar, ka san mai tambayan nan? Qultu, sai nace da manzo Allah: Allah wa rasuluhu alam. Allah da manzo Allah su suka sani. Qala, sai manzo Allah ya ce: fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Ai malaika Jibril ne yazo ya san idan ya sanar da ku addini, tun daga maganar sallah, tun daga maganar Islam, daga maganar iman da maganar ihsan. To malam sai ya kawo wannan littafi shi ma a wannan tsari, ya magana tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, sannan yake magana sallah, a yanzu zai zo magana zakka da sauransu. Yanzu muna cikin babin menene?
فرائض الصلاة.
Babu fara'idus salati. Fara'idus salati inda nasi 15 قولة الأكياس، وأدها بعضهم 20، وقال بعضهم أجرها يكفينا. فخذ هداك الله بالتواسط، فإنه تعلق بالأهوات. أولها فلم دخول الوقت، والطهور من فروضها بالسبت، وسترك العورة والقيام فرضاني قد حكاهما الأعلام، وواجبا أدو اختيار البقعة، ومثله توجيهنا والكعبة. وأحضر النية عند ذلك، فإنه أصل لما هنالك. وسل بها تكبيرة الإحرام للفذ والمأموم والإمام، وسورة الحمد كذاك فرضه يحملها الإمام قول مابو، ثم السجود مع رفع الرأس فرضاني قد قال كثير الناس. ولازم الركوع مكتوب، والرفع منه واجب مطلوب، والجلسة الأخرى مع التسليم تتمة المعدود والمكتوم. Kaji yanda aka yi. Allah ji kan shi ma zawo baba. Mun koma lafiyan bare bari kenan can jihar Nasarawa.
Allah jaddada masa rahama. Yalla albarkanci zira Sheikh Malam Sabo Baba Lafiyan Bare Bare sabon fegi. Eh, ka san masu dawa in suka yi kira suna yaro ina ka je ina aka san ka. Eh, yaro ina ka je ina kai suna, ina ka je ina aka san ka. To mun karanto irin waɗannan baitoci muna tuna a Sheikh Shau Malam Sabo Baba Lafiyan Bare Bare Nasarawa State. Ko da yake dai a lokacin ma da ya biya mana wannan littafi a lokacin tana cikin jihar Plateau State. Allah ya jaddada masa rahama kamar yadda muka faɗa. Saboda haka a cikin farillan sallah din na mala ya kawo da farillai da wajibai da kuma ma shar'ai duk ya hada ya kawo. A wani baiti za a tashi kace?
وواجبا عد اختيار البقعة.
A duk ciyar buƙa sun kidaya, su malamai sun kidaya tsarkin guri, sun kidaya tsarkin guri a cikin wajibi, amma tsarkin guri yana daga cikin sharaɗi. Kamar yadda muka faɗa a kullum a sallah, idan aka ce abu sharaɗi ne, to idan aka buga aka buga ba abin, to sallah tana iya yiwuwa ko da ba wannan sharaɗi ɗin. Kamar shuruɗin salati, taharatul hadisi wa taharatul khabasi wa istiqbalul qiblati, kaga satarar auratu wa satarul buqati duka yana daga cikin sharaɗi. In aka yi sallah a gurin da yake ba mai tsarki ba, to bayan an yi sallah aka tuna gurin ba shi da tsarki, ko mutum ya yi sallah a jikin tufafin da ba su da tsarki, sai bayan ya yi sallama ya tuna, ko ya yi sallah ba a alƙibla ba, bayan ya sallama ya tuna, to duk waɗannan an yi masa rangwame, ba sai ya sake sallah ɗin ba, an masa abuwa, ba sai ya sake ba. Da abin da yake sharadi ne a sallah, to idan an yi sallar ba sharaɗin a cikin rashin sani, to shikenan an yi abuwa. Ko kuma ma za a iya yin ma sallar a cikin rashin sharaɗin, amma in ta kama dole. Ami ahalar tun da ya gaya ma wa man tanajasa thawbuhu wa lam yajid thawban ghayrahu aw lam yakun indahu ma yalbasu hatta yaghsilahu wa khafa khuruj alwaqti salla bi najasatihi wa la yahillu ta'khiru salati li adami taharati wa man fa'ala dhalika faqad asa rabbahu wa man lam yajid ma yasaru bihi awratahu salla uryanan wa man akata alqiblata a'ada fil waqti. Thumma sai ce wa kullu i'adatin bil waqti fa hiya fadilatun. Waɗannan karatuka sun tattaro mana maganar abin da yake sharaɗi a sallah. Sharaɗi idan an same shi lallai sai da shi za a yi sallah. An buga an buga babu, a iya yin sallar haka. Eh, a iya yin sallar haka. A iya yin sallah da najasa a jiki saboda rashin wurin wankewa ko rashin tufafin da za a sa ko ƙurewar lokaci. A iya yin sallah ma tsirara. Kaga shi kenan ihtarul buqa, tsarkin guri zai zama sharaɗi a sallah kenan. Eh, wa misluhu tawjih, kaga kawo ɗayan ma. Wa misluhu tawjih na haul ka'aba, misalin wannan nema a cikin sharadi din wanda wasu lissafa shi a wajibi, fuskantar alƙibla. Idan mutum yayi sallah ba a alƙibla ba, kamar mu da muke kallon gabas, sai mutum ya kalli yamma a cikin makuwa yayi sallah, yana cikin sallah ya tuna ya juya ya kalli gabas, in yayi assalamu alaikum sallarsa ta yi, amma an so ya saki. In ya ki sakewa ba komai, ko ya kalli arewa ko kudu ko makamancin wannan, sai a koma fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi. Shikenan kaga kenan kallon shi daman ai ba Ka'aba ce abin duba ba, umarnin Allah ne abin dubawa. Shi kuma Allah fa aina ma tuwallu, duk inda kuka zuwa ma fa thamma nan din shine fa thamma, ba kuma ba fa thamma nan din, nan din da kuka kalla wajhullahi ko eh fa thamma wajhullah, nan Allah yana ganin ku. Shine da Allah ta kuwa. Eh, fa zamma wajhullah nan kuma ka kara gaba gurin arifai ma za su ga ma fa zamma wajhullah ko kuwa yawa. Duk wannan kenan. Wa misalu tawjihu na hawal ka'aba, misalin haka ne fuskantar inda ka'aba take. Ita ka'aba ba sai ka kalli setin wai inda kake nan da za a sa abin aunawa za ta je ta kalli inda ɗakin Allah yake. Ai wani ya kauce, ka'abar ta tunkare arewa da kudu ne, iya fa inda take nan take. Saboda haka daga kusurwar ɓangaren arewa maso gabas har zuwa kusurwar kudu maso gabas, duk inda ka kalla a fuskantar alƙibla ta yi. Malaman suna cewa ita Ka'aba a yanka je gurinta gata gata, amma kana ja da baya tana da faɗi, kana ja da baya daraja tana da faɗi, ta nema ɗan gangan. Saboda haka iya nisan ka daga ɓangaren arewa maso gabas zuwa kudu maso gabas zai alƙibla ce. In ba haka ba to yanzu idan ɗan bata ya sallah, ɗan tudun wada ɗan ka da ya sallah, a ina Ka'aba take? Misali a nan Kano ma fa kenan, ɗan bata ya sallah ya kalli gabas, shi ɗan doguwa ko ɗan tudun wada ɗan kade, Shi ma ya sallah ya kalla gabas, a ce ina ko kalla sai alƙibla, ina alƙibla Ka'aba, to daidai ina take? Wataƙila ma da a cikin hawa wanda ya kalle ta ba wanda yake sai tunta, amma ta yi. To shi zama a ƙarshen tafiya ta tafiya ma za a ce ma wato kallon alƙiblan ma an yi a cikin kuskure ba a kalli gabas ɗin ba, sallar ta yi. Haka sallah da najasa, in kana cikin sallah ka tuna da najasa to sallar ta ɓaci, amma fa da sharaɗin in ka san zaka iya wanke najasar ka dawo ka samu mukutarin sallah, rana bata faɗi ba ko sallah bata zama ƙara'i ba. In kuwa zama dole kai sallah ka da najasar ka, shine sallah bin najasati. Ina fata a bai wannan. Ana tattaro sharuɗan ne domin ita sallah tana da kayan ciki, tana da ƙashi, tana da tsoka, tana da ɓargo, tana da kai, tana da ƙafa, tana da hannaye. Duk malaman fiqh suna da wannan tafsilin. Saboda haka akwai abin da yake dole a sallah, akwai abin da yake an ɗan rangwanta ma, akwai abin da in ma ka ga dama ka yi, in ma ka ga dama ka bari kwata kwata, kuma sallah bata ɓaci ba. Yanzu misali kamar karatun alqanut a sallah asuba, ne ba ɗayan sa misali ne, in ka yi ana son haka, amma idan baka yi ba sallah ka tana nan garau. Galibi abin da ake kira mustahabi in ka kaji a sallah ko a ibada, ibada ka ana samun wani credit mai yawa, ko ba haka ba? Amma idan baka yi abin ba to ba laifi ba ne. Shi za muke koyawa yara ma yan ƙananu, mu ce misalin farilla tuwo ko ba miya, ko kuwa in wuya ce wuya ai a ci tuwo ko ba miya, amma sunna miya, ko ba haka ba? Kaga ga tuwo ga miya, ga farilla ga sunna, to sai mustahabi. Mustahabi nama. Eh yo ai in dai ga farilla ga sunna ga tuwo ga miya, ai za a yi maganin yunwa. In ka ji ana neman nama, ai dama ta samu. Ai nawa ne yake cin tuwo ba nama? Wani ma zai kwana 5 bai ga naman ba ma, ballantana a cikin tukunya. An gane? To saboda haka amma sai a auna ga hankalinka a ce lafiya lafiya, ga tuwo ga miya ga nama, a ce da Allah da annabi iya abin da kake gani yayi, zaka bar naman ne? To bata kamata ka dinga barin misali ba tunda haka ne, ko ba haka ba? Yawwa, to ka ji karatun nan, kai ka gane yayi. Yawwa, da yake an biyo ma ta karatun dan kama ko har ka gane karatun. Mu je karatu.
Wa ahdirin niyyata.
Ka halarto da niyya inda zalik, a nan fuskantar alƙibla lokacin takbiratul ihram, ka halarto niyya. Baba nawaitu salatu zuhri fardan arba'a raka'atin iqtida'in bi dalika, ba kanka wala. Amma ya ruku baka, in ya ruku ka same shi a dai kana wannan niyya ne zai dago, kuma ruku ya wuce ka. Niyya a zuci ake halarta. Eh, anniyatu muhalluha alqalb, niyya a zuci. Yawa, nawaitu salatu zuhri fardan, nawaitu salatu al-asr, wani ma nawaitu salatu zuhri yawmul salasa. Yanzu dan girman Allah ka biya wannan biyayyan liman ya zo ruku'un ƙarshe, alga wata mala kadara liman a ruku'un ƙarshe yake mai irin saurin nan ne, tasbihi uku yake ko kasa da ka zo yana ruku, an ce kai maza kai kabara ka je kai same shi a ruku. In ka same shi yana riƙe da gwiwa, ai ka samu. To amma ka zo ka samu gana nawaitu salatu zuhri yawmi salasa arba'a raka'atin iqtida'i bi imami harata tud'a. Allah gafarta mala, an yi sanar da hannu kawai ne yasa kana zuwa hadir wa hadir niyyata, halarto ta ake, ba lafizin niyyata aka ce ba. An gane ai, ba sai ka furta niyya ba. Da littafin farko farko za ga niyyar kaza ne na wai akwai littafin kitabun niyyati ko na ruwan ɗan firamare ko ɗan firinaziri ma ne, firinaziri ne a nan ai niyyar kaza, niyyar kaza, niyyar kaza. To a taƙaice dai da ka zo hadari sai a ce kai wannan ya ce salatul muayyana, niyyar sallah a zuci ake yin ta. Da kai niyyar sallah a zuci ake yi. Wadir niyyata inda zalik, ka halarto da niyya a yayin haka, a nan tsayawar kabbara harama.
Innahu aslun.
Fa innahu aslun, domin ita niyya ita ce asali, lima hunalika, ga duk abin da yake cikin ibada ma. Ha, duk abin da yake cikin ibada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce innamal a'malu binniyati. Haka annabi ya ce ko innamal a'malu binniyati. An karanta hadisin da ifradin niyya, an karanta hadisin da jam'i binniyati, kadai dai sakamakon ayyuka da niyoyi, haka hadisi yake, ko da niyya. To ita niyya ita ce asali.
Wasil biha takbiratul ihram.
Takbiratu Yace ba fa tsaya zaka kana cewa nawaiti kaza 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 ba, da ka halarta niyya aji Allahu akbar. Kwararre a fiƙi da ya tsaya an gama kabbara har an gama ta iqama, ya ka halarto niyya, da ka halarto Allahu akbar. Akwai lokaci ko a haka? Akwai faɗi ko a haka? Ai ba faɗi, domin wancan a zuci take.
Ashe a cikin sakan zaka halatto ni Allahu akbar. Ai in ka tsaya ma sallah ai ka gama. Shi mala ci ko Allah jaddada masa rama yana ba da wata kaya cewa wani ya zo gaban wani malami ya zauna can, sai mutumin ya tafi, ya ce idu ɗaya bai dawo ba. Sai bayan dogon lokaci sai mutum ya ce an neme kai, ce ai Allah ga mata malam, lokacin na manta na yi wankan janaba ne, da ashe na je da na ma zan yi wankan ban yi niyya ba. Yace kai, wai lokacin da ka ɗebi ruwa zaka tafi bayan gida, lokacin da me kake me ka tafi zaka yi? Sai ce wankan ai ta ita ce niyyar, ita ce niyyar, ba zuci ba, ba wani a kauli da zaka karanto shi, niyyar nan an ganka. Da yawa mutane suna ba kansu wahala fa a daidai irin wannan gaba. Har yanzu wasu in suka zo sallah sai sun ma lissafa lissafan nan.
Wasu ma kana ji.
Kana ji ke?
Kusa da su yana ji.
Eh, yana ji, sai sun lissafa. Kuma lokacin ma ka ji ma larabcin ba daidai ba ne. Ina ruwan gurgun gaske mu je karatu. Saboda haka wa hadirin niyyata inda zalik fa innahu fardun lima huna alwasil biha takbir niyya kenan.
نعم.
Sadar da ita da kabbar harama.
للفرد.
Kabbara harama lil fardhi ga mai sallah shi kadai. Wal mamumi, fasinja ma sai yayi kabbara harama.
والإمام.
Ballantana liman. Lil fardhi wal mamumi wal imami wasil biha takbiratal ihrami lil fardhi wal mamumi wal imami. Da mu mutum uku ne kawai a sallah, ba na huɗu. Duk inda kaga sallah ɗayan mutum uku ne, ɗayan mutum uku ne, ɗaya biyu yake yi, amma guda biyu jagororin kansu ne, liman da kuma mai sallah shi kare. Waɗannan sallolin su da shi za sa sutura. Sutura nan ma akwai inda ake wasa da hankalin wanda bai je makaranta ba. A cikin masallaci in ana sallah, da mutum zai zo, liman yana cikin wannan ɗan gidan nasa, mutum ya zo daga ɓangaren arewa ya bi sahun, ya bi ta gaban sahun gaba gaba ɗaya har sai da ya je arewa ya zagayo, ana fa sallah, ya zo sai ya ƙure ya zo kudu, ya sake komawa duk ya bi sahun mutane, duk ya ƙetara, ya ƙetara sallar su bai ƙetara ba, domin kundin sallar su, injin sallar su inda za a iya ƙetarawa tana gurin oga. Waye oga? Liman. Amma yanzu ka zo ka ce za shiga masallaci ka wannan zagaye zagayen, in dai masallacin babba ne, wala Allah kafin ka kai ƙarshen sahun farko wani ya make ka, domin shi zan sai zaka ƙetara masa sallah. Shi a tunaninsa zaka ƙetara masa sallah, domin ko ita ko sallarsa ba za ta ƙetaru ba. Wannan karatu za ku kamar duk kun san shi, duniya muke gayawa. Za ka sha mamaki, eh, za ka sha mamaki. Yawa, to saboda haka sallar mamu ba ta ƙetaruwa. Daman wasu suratu li ghairil mamumi, aka karanta ko sa sutura ga wanda yake ba mamu ba. To waye ba mamu ba a sallah? Mutum biyu ne kacal ba mamu ba a sallah. Waye? Liman ba mamu ba ne, mai sallah shi kaɗai ba mamu ba ne. To saboda haka to amma ita wannan kabbara harama da niyya lil fadhi, wanda yake sallah shi kaɗai yayi kabbara harama ya niyya, wal mamumi, mamu shi ma haka, wal imami da kuma liman. Ko kuwa? Yawa.
وسورة الحمد كذاك فرض.
Ka suratul hamdi, suratu alhamdulillahi rabbil alamin, suratul fatiha, suratul fatiha kitabi, farilla ce a sallah. Eh, la salata liman lam yaqra bi ummi alquran, hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita. Duk wanda ya sallah bai karanci Fatiha ba, ba shi da sallah. Anan ne ma wasu malamai suke saɓani, shin mamu shiru zai yi idan yana bin liman? Karatun liman ya ɗauke masa karatu? Anan fa akwai akawalai da yawa. Mashahuriyar fatawa a mazhabar Malikiya, liman ya ɗauke karatun mamu. In kana bin liman ba sai ka yi karatu ba. Amma a bisa ihtiyadi malamai suka ce a'a, kai ma kai fatiha ka, kai fatiha ka, dan kada ya zamana wancan hadisi a yanda wasu suka fahimce shi ana nufin kowa ko kana bin liman sai ka fatiha ka, ka gan kai fatiha shikenan, ka fita daga saɓani ko. To amma akwai fa inda sai an dawo kan cewar karatun liman ya ɗauke karatun mamu. Akwai inda za a zo daidai gurin, daidai inda ka samu liman ya yi ruku'u, ya karanci fatiha, ya karanci sura, ya yi ruku'u, aka ce da ka zo kafin ya ruku'u, inda kai niyya kai kabar harama, ka samu tasbihi ɗaya biyu, yana riƙe da gwiwa, ka samu wannan raka'a. Haka yake ko? Ka samu wannan raka'a in dai ka same shi yana riƙe da gwiwarsa, ka samu wannan raka'a. To shin a nan Kai Fatihar? To kaga shi kenan ya ɗauke ma karatun Fatiha. An gane yayi. Yawa. Wa suratul hamdi kaza ka faradu, shi walan yana kan mazhabar Malikiya ne. Shi za zai nuna ma karatun Fatiha fa liman ya ɗauke wa mamu. Ya amilu hal Imamu qaulun mahabu. Ka gani? Wa suratul hamdi karatun Fatiha kazaka fardu, karatun Fatiha farilla ne. Ya hamilu hal Imamu, liman yana ɗauke wannan karatun Fatiha, ya ce qaulun mahabu. Wannan magana ce tsantsa, kar ka shiga cikin saɓani, liman ya ɗauke wa mamu. Liman ya ɗauke wa mamu. Kaga shikenan, ko ba haka ba? In ba haka ba ai ba magana ka zo ka samu liman a ruku'u ka ce ka samu raka'a, baka da wannan raka'a kenan, an ka bi cewa dole sai ka karanta Fatiha. Yanzu malam ya hutar da kai, malam manzuma a cikin daɗi. Sai na Sannan sujjada farilla ce ma'arfa'i ra'asi, sadan daga kai, sai ka sami Allah mai doka mike, kada ka ga riƙe ka tafi kana kokoton kurciya, sallah ba ce ba.
ثم السجود.
In kai ruku'u, ruku'u farilla ne, dagawa daga ruku'un ma ka koma daidai inda gabobinka suke farilla ne. Yawwa, faradani farillai ne guda biyu a nan. Kada qala kathirun nasi, mafi yawan malamai, in ka ce annasu a nan ana nufin malamai, ba kasirun nasu kawai ka shiga hargowa ba. Rubutun Facebook da wanda ya san abin da aka rubuta da kowa sai ce ya ce wani abu. A faɗi ilimi gamibi ne tsirfi, shi wanda yake bai jama sai yana ganin bai kamata ba, ba kana gani ba ne, sai ka koma gurin malamai. A addinin musulunci babu kana gani, sai abin da Allah ya faɗa, manzo Allah ya faɗa, malamai suke magana a kai. Wani kaji an ce kasirun nasi, ana nufin kasirul ulama'i allazina qala lahumun nasu innan nasa. Kaga a nan qala lahumun nasu, ka innan nasa qad jama'u lakum, ko baka shahu. Kaga a nan annasu da innan nasa daban-daban ne. Qala lahumun nasu wani mutum ne Nu'aym bin wasu, a nan shi kada yake magana. Innan nasa kafirai yake ne, qad jama'u lakum. Kaga a nan da mutum ɗaya da mutum biyu, su ma kuma wanda aka yi ai annasu ne. Akwai kuma nasu ta jinsiya, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, nan kuma kowa ya shiga. Min aljannati wan nasi, nan ma kowa ya shiga. Na'am.
ولازم الركوعها مكتوب.
Ruku'u a sallah wajibi ne abu rubutawa, da Allah ce warka Umar rakiyin.
والرفع منه
Dagowa daga ruku'u, can ya ce summa sujudu ko sujjada, da dagowa daga sujjada ne farillai, sai ruku'u ko nan a haƙi. Kaga malam al-nizami ai ruku'u ya kamata ya fara kawowa, amma dai tunda dai lissafin farillan ne ba sai an ce daga wannan sai wannan ba, ba tartila ya kawo ba, dan ya kawo a cikin cewa summa sujudu ma arfa'ir ra'si faradani kada kara kasiru nasi wala lazimu ruku'a. Kaga ai wannan ne farko kenan, ta nake sai an yi ruku'u ake sujada. Yau to amma dai shine karatu ya fahimci da aka dosa, farillan yake gaya ma da kuma wajibai da kuma abubuwan ma da suke sharuɗa a cikin wannan fasali. Ruku'un sallah wajibi ne, makatubu abun wajabtawa, shine makatubu a nan, makatubu abun wajabtawa. Warrafa minhu, dagowa daga ruku'u shi ma farilla ne, dagowa wajibun wajibi ne, madalubu abun nema.
والجلسة الأخرى
Zaman ƙarshe daidai sallama, zaman tayya fa ta farko da ta biyu duk suna ci. Da zaman tayya ta farko da zaman tayya ta biyu a azhar nake ma magana, al'asar nake ma magana, a isha da magarba, ba magana asuba ba. Asuba zama ɗaya ake. To da zaman farko da na biyu dukkaninsu sunna ne, amma akwai daidai inda farilla take cimma mutum a wannan zama na tayya. In ka zuwa tayya dillah zakiyatullah tayyiba da a sunna kake. Yanzu mai sallah yana observation ɗinka da tambayan ina daidai ina yana kana da mai duk dai sunna ce tayya da zaman tayya din, amma daidai da zaka ce assalamu alaikum daga alif ɗin nan zuwa mimun ɗin nan ta ƙarshe, nan ne daidai farilla. Shine wal jalsatul ukhra ma'a taslimi, zaman ƙarshe kadari yuqarinuhu salam ko gwargwadon yadda sallama za ta gwami suna, za ta gwami zaman. An gane karatun fiɗuwan nan? Kai malam, ka gane karatun? Yau wato zaman tahiyya sunna ce, amma daidai inda sallama za ta abku, ko a sakan nawa ne daidai wannan zaman afkuwar sallamar farilla ne shi wannan zaman, saboda wadda ta zo a ciki ce ta mai da shi farilla.
An gane ai, shi guri yana daraja ne da zuwan wanda ya zo. Guri yana daraja ne da waye a gurin, a duniya da kuma harkar lahira. Yanzu idan shugaban ƙasa ya tafi wani ƙauye zai kai ziyara, to a lokacin kafin ya je ma manya-manyan mutane duk sun je, sai dai in ya bar gurin su bari, in dai yana kan shugabancin ƙasa ko sarki ko wani mai daraja. Ashe guri yana darajantuwa ne da mai gurin. To Madina ta fi ko ina. Nan nake so in zo. Ko kuwa ai duk kewaye kewayen da muke nan ne inda muke so mu zo. Zalika ma kunna nabi. Ashe Madina, Madinatu khairul khalqi tayyibatu a'zamu bilad ilahi alamin wa afhamu mahallatu nasrul Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa huwa an-nabiyul mu'azzam. Yajibu fiha mamarru lin-nabi wa maqarruhu bi hal buqatul qulya min al-baiti a'zamu. Yawa in ma mutum bai fahimci wancan ba, yana da kura-kura al'amarin annabi. Ga duniya nan, ga duniya nan inda duk shugaban ƙasa zai je a ƙasa, gurin ya zama mai daraja a daidai wannan lokaci. Shi kuma annabi titir yana Madina, kaga yana nan kenan. Eh, yan zamani suna ta inkari ga abubuwa na wa'azi a fili, wajadu biha ko sai kana ko wa taram yanzuruna ilaykum la yubsiruna. Mu je karatu.
نعم. تتمة المعدود والمختوم.
Yace wajilsatul ukra, zaman ƙarshe, ma taslimi bi qadari salami, ko haka littafin farko suka ce bi qadari salami ko bi qadari ma ya kawo salam. Tatimmatul ma'adudi, ababan lissafi suna cika da kuma ababan rufewa.
والمختوم
Sai babin sunna sallah ko sannan za a tashi saboda lokaci ya ja. Da fata abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi min daril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.